To masu sauraro, barkanmu da sake dawowa cikin littafin nan mai suna Ihsan, kashi na biyu, wanda Zubi ta rubuta, wanda ni Walila Muhammad Abdullah nake karanta muku. Kun ba ku manta ba, a kashi na ɗaya mun tsaya ne a inda da sallama ya shigo, momi da ke cikin falon tana jiran isowarta ta ɗago ta kalle shi, sannan ta amsa sallaman. Da sauri ya ƙara sai ya rungume momi yana cewa, "Miss you so much, mommy." Ta shafa kanshi ta ce, "I miss you too." Kamar an tsigare shi miƙe tsaye yana cewa, "I can't live in Nigeria, it's too freaking hot." Ya hau matattakalan step yana cewa, "Mom, 2 minutes please, I want to bath." Bata ce komai ba, ta koma ta zauna tana tunani lallai yana da aiki, don ba za ta ƙara bari ya bar Najeriya ba in dai ba aure ya yi ba. 40 minutes later, wato bayan minti 40, ya sauko yana dariya ya ce, "Mommy, where is Ihsan?" Da sauri ta miƙe tana tambayar sa, "What is the time?" Cikin mamaki yake kallon ta yana mamakin sauyawar ta lokaci ɗaya. Ya duba wristwatch ɗinsa ya ce, "6:45 p.m. Mom, what's wrong?" Ta ce, "For what?" Tana zara idanu. Da sauri ta ɗauki key ɗin motarta da mayafi ta fita. Da sauri shi ma ya mara mata baya. Ko da ya je har ta shiga mota, ya yi sauri ya buɗe motar, shi ma ya shiga. Da ƙarfi take horn kamar wacce za ta tashi sama. Da gudu mai gadi ya fito yana mamakin waye wannan. Yana ganin Hajiya ce da kanta, ya sauri ya buɗe gate. Ko ido buɗewa bai yi ba, ta da gudu saura kaɗan ta take shi. Ya yi tsaye yana mamakin to me ya faru. Ita ma Mimi horn ɗin momi ya tada ta daga baccin da take, don yau bata je school ba cause bata da lafiya. Momi ta mata alluran bacci, sai yanzu ta tashi. Ko ina ta wuce kallon ta kawai ake saboda gudun da take shararawa. Tana isa ta fito da sauri ta shiga ciki, but ba kowa cikin school ɗin. Ta tambayi mai gadin school ɗin, ya ce ya ganta ɗazun but yanzu bai ganta ba. Nan suka ta neman ta, har shi Musin ɗin, but ba su ganta ba. Gudu suke kamar za su tashi sama. Ta juyo ta kalle su ta ce, "Ina za ku ce da ni?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Gida." "Ko ba za ki je ba?" Ta kalle shi idanta da hawaye ta ce, "Ai ba nan ne hanyar gida ba." Ɗaya daga cikinsu ya daka mata tsawa ce, "Ke!" A tsorace ta ɗago kai ta dube shi ya ce, "Za ki mana shiru ko kuwa?" Da sauri ta sa hannu ta rufe bakinta tana kuka ciki ciki. Wani ƙaton gida suka naga sun shiga, suna yin parking suka fito suka ce mata ta fito. Ta yi zaune tana kallon su, hawaye na zubo daga idanta. Ɗaya daga cikinsu ya sa hannu ya janyo ta da ƙarfi, saura kaɗan ta faɗi. Suka shiga cikin gidan da ita tana kuka tana cewa su yi haƙuri, amma ko kallon ta ba su yi ba. Suka jefa ta cikin wani ɗaki suka kulle. Ta yi zaune tana kuka tana kiran momi. Suna isa gida, momi ta ƙasa tsaye ta ƙasa zaune, sai Safa da Marwa take cikin falo. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Musin ne ke ba ta haƙuri yana kwantar mata da hankali. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ɗauko min wayata." Ya ɗauko wayar ya miƙa mata, ta amsa kiran Daddy ta gaya masa. Hankalinsa a matuƙar tashe ce gobe zai biyo flight ɗin safe ya dawo. Ƙarfe 9 jirgin su Daddy ya sauko, direba ya zo ɗaukan shi. Kai tsaye police station suka wuce suka kai report. Inspector Ahmad ya ce, "Kar ka damu Alhaji, insha Allah za a ganta." Mommy na zaune falo, abin duniya ya dame ta. Ta ji sallamar Daddy, da sauri ta miƙe tana mishi sannu da zuwa. Ya amsa yana murmushi, murmushi irin na ƙarfin hali, ya ce, "Yauwa Mommy Isa." Suna zaune falo gaba ɗayansu, Daddy ya ce, "Wai ya aka yi hakan ta faru?" Mommy ta gyara zamanta ta ce, "Wallahi laifina ne." Daddy ya kalle ta da kyau ya ce, "Kamar yaya?" Ta share hawayenta ta ce, "Mimi bata je school ba jiya cause ba ta da lafiya, Ihsan kawai ta je. Ni kuma da 'yan aiki duk mun manta ba a je ɗaukanta daga makaranta ba, direba kuma yana airport gurin ɗauko Musin."
Ta sa hannu ta ƙara share hawayenta ta ci gaba, sai da Musin ya zo yake tambayar ta ina Isa, sannan ta tuno da ba a ɗauko ta daga school ba. Ko da muka je ni da Musin ba mu ganta ba, gateman ɗin su ke gaya mana wai ya ga an zo ɗaukanta. Da sauri Daddy ya ce, ya gaya muku kalan motar da aka zo ɗaukanta da shi? Ta ƙara share hawaye ta ce, eh, wai Hummer Jeep ce, black kuma tinted. Daddy ya yi shiru yana tunani ya ce, ok, yanzu zan je a gaya wa Inspector Ahmad. Isa na cikin ɗakin da suka kulle ta, ta ci kuka ta gaji ta bacci. Ta tashi ta ida kukanta tana kiran Daddy, ka zo ka ɗauke ni. Ɗaya daga cikin waɗanda ta yi ya yi kidnapping ɗinta ne ya shigo ya bata abinci. Da sauri ta amsa ta buɗe tana ci, tun jiya rabonta da abinci. Ya yi zaune yana kallon ta, ta ba shi tausayi sosai don har da ƙwalla ya yi mata. Isan ce zaune inda Sabo ta saba da gidan, amma duk da haka kullum sai ta yi kuka tana kiran Daddy da Mommy. Yanzu ma kukan take tana kiran Anti Mimi da Yaya Musin. Murmushi ta yi ta miƙe tsaye da sauri ta shiga ɗakin da yanzu ya zama nata, ta koma saman gado ta kwanta tana ihu tana riƙe cikinta. Da sauri ogan cikinsu ya fito don ya ga me ya same ta. Tim na ji da sauri na juyo kansa don ɗauko muku labari. Kwance na gansa ƙasa ya riƙe waist ɗin shi yana ihu. Ta miƙe da sauri tana dariya. Tana dariyan shi ta bi ta gefen shi ta wuce ta taka mashi waist ɗin shi inda ya riƙe. Da sauri ya ƙwala ihu, ta yi dariya ta mishi gwalo ta ce Allah ya ƙara. Ta ƙara yin dariya ta ruga da gudu. Da sauri sauri suka fito suna cewa lafiya oga? Turu suka yi suna kallon oga da ke kwance ƙasa yana ihu riƙe da waist ɗin shi. Suna mamaki me ya same shi. Gadin ta je ta zauna tana dariya har da riƙe ciki tana cewa in ba za ku maida ni gida ba, in kuma ba zan daina cin ubanku ba. A ce mutane ga su nan kamar mayu, ɗaya bayan ɗaya zan koya muku hankali. Bayan Daddy ya dawo daga kai report a police station, kai tsaye gidan radio and television ya je kai sanarwa, but for a week no any good information. Isan ta tashi ta shiga toilet ta kunna ruwan bath ya yi ta zuba har suka fara zuba cikin ɗaki. Kamar ne ya shigo kawo mata abinci ya ga aika aika da ta yi don saura kaɗan ya faɗi. Da sauri ya ƙaraso zai dake ta, da gudu ta ruga ta yi waje tana mishi gwalo. Abinda ya ɓata mishi rai sosai don shi ya gaji da wahalar da su da take, gashi dama ya ƙi jinin yarinyar. Da sauri ya fito shi ma ya bi bayanta da gudu. Tana ganin shi ta miƙe ta ruga da gudu har suka ta zaga 'yan cikin gidan har ya gaji. Tsaye yana hutawa ta zo kusa da shi ta yi mashi gwalo, ta feshe da dariya ta ƙara rugawa. Tsaki yayi ya haɗa yatsunsa biyu ya murza ya ce, za ku sani yarinya, in na kama ki sai na miki dukan tsiya. Tsaki ya ƙara ya shige ciki yana mai ƙara yin haushi. Momi ke cikin ɗakin ta zauna tana kukan baƙin ciki da takaici na rashin ganin Ihsan. Mimi da Musin ne suka shigo ɗakin, daga ganin su kasan su ma suna cikin damuwa don idanun Mimi har sun kumbura sun yi ja. Anya Mimi ta yi missing ɗin sister nata. Mimi ce ta buɗe baki da ƙyar ta ce, Momi, me ake ciki? Momi ta share hawaye ta ce, wallahi Mimi sai dai ku yi haƙuri amma ku cire Ihsan a cikin ranku. Ta kuma fashewa da kuka mai ƙarfin gaske, suka rungume ta suna kuka har da Musin. Ihsan ce zaune cikin ɗakin da yanzu ya zamo nata tana kuka, sai kuma ta sa hannu ta share hawayenta, ta miƙe ta je lebo ta falo ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi sosai. Kai tsaye ɗakin mutanen da suka yi kidnapping ɗinta ta shiga, ta ci musu suna bacci, ta yi murmushi ta buɗe ruwan ta zuba musu.
A firgice suka tashi gaba ɗayansu suna kallon ta da mamaki. Dariya ta yi ta ruga da gudu sai ɗakin ta ta kulle tana dariyar mugunta. Nan ta tuna da Mimi, sai kawai ta fashe da kuka tana cewa, "Oh God, save me from those people and take me back to my family." Ta ƙara fashewa da kuka tana kiran Mommy. Zaune suke gaba ɗayansu cikin falo, duk wanda ka kalla cikin su ƙasar ransa a ɓace yake. Kamal ne ya kalli ogan sai ce, "Oga, wallahi yarinyar nan ta rena mutane. Ka bani ita na yi dealing ɗinta na koya mata hankali." Ɗaya daga cikin sai ce, "Wallahi kuwa oga, don haka ranar ta wahalar da ni. Na je kai mata abinci, na ga ta buɗe tap ɗin toilet, ruwa ya yi ta zuba har cikin ɗaki. Ni ban ma fa lura ba sai da na kusa faɗuwa na bi ta da gudu don na dake ta, amma ban kama ta ba. Nan ma ƙara wahalar da ni kawai ta yi, kuma na je na gyara ɗakin da ta lalata. Ranar har safe baccin wahala nake." Gaba ɗayansu suka yi dariya. Ya sha mur yana cewa, "Haba, menene haka? Daga magana shi ne za ku min dariya? Wallahi yanzu za mu yi ta. Kuna min dariya, wallahi yanzu nan za mu yi ta da mutum." Oga yana zaune yana kallon su, amma ko uffan bai ce ba, kuma bai da niyyar magana. Na kusa da ogan ne ya yi magana, "Oga, wai me ke damun ka haka? Na ga tun ɗazu muke magana amma ka yi banza da mu." Nan ma banzan ya ƙara yi da shi. Da gudu ta shigo falo tana iyo tana cewa, "Wayyo, wayyo, wayyo!" Ta shige ɗakinta ta kulle tana ci gaba da ihunta. Da sauri kowannen su ya miƙe ya fidda bindigarsa, suna jiran su ga abin da ya tsorata ta. Fitowa suka yi suna dubawa amma ba su ga komai ba. Falo suka koma inda ogansu ke zaune, ko motsawa bai yi ba. Tsaki Kamal ya yi ya kalli ogansu ya ce, "Ka gani ko oga? Wallahi yarinyar nan gaba ɗaya ba ta jin magana." Kallon shi ya tsaya yi daga sama zuwa ƙasa, miƙewa kawai ya ce, bai ce ufan ba, ya yi tafiyan shi. Kamal ya mai da kallonsa ga yan uwansa ya ce, "Ni fa na fara gajiya da abin da oga yake yi yake mana, don kwata-kwata baya kyauta." Kallonsa kawai suka yi suka bi bayan ogan. Momi na zaune tana daily work ɗinta, wato kuka na rashin ganin yar autarta Ihsan, don ta yi kewarta sosai. Kullum sai ta zauna ita kaɗai tana tunaninta da kuka. Mimi ce ta shigo ta zauna kusa da Momi, ta dafa ta ta ce, "Momi, ki haƙuri, ki fawwala wa Allah lamarinki, yana nan kuma yana jin ku, kuma da izininsa zai kawo miki sauƙi cikin lamarinki." Momi ta share hawayenta ta ce, "Na ji Mimi, ni abin da ke ɗaga min hankali bai wuce rashin sanin halin da Ihsan take ciki ba." Insha Allah Momi, tana can kulawa kuma cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa, cewar Momi. Bol take bugawa ita kaɗai tana surutunta, biyowa ya yi zai wuce, bam ya ji, sai da ya tsorata don ya zata wani abu ne aka buga mishi a kai. Dariya ta yi ta ruga da gudu cikin gida, tsaye yana bin bayanta da kallo. Cije ɗan yatsan sai ya ce, "Ni kika buga wa ƙwallo a kai? Za ki gane kuranki yarinya." Kicin ta shiga tana neman ruwan da za ta sha saboda na firij ɗin falo ya ƙare. Firij ta buɗe ta ga babu ruwa a ciki, tsalle ta yi ta buɗe gidan sama, nan ma ba ruwan a ciki. Abu ta hango cikin firij ɗin, tsalle ta yi tana son ta ɗauko amma ba ta kai ba. Right and left ɗinta ta duba ko za ta ga abin da za ta taka, but ba ta gan shi ba. Haka ta yi ta tsalle har ta ɗauko. Dubawa ta yi ta ga ashe magani ne, sunanta ta ga an rubuta Diazepam. Zaro ido ta yi ta ƙara dubawa, lallai kuwa shine direban da lallai kuwa shine. Dariyar mugu ta yi ta ce, "Za ku gane ba ku da wayo." Ta ƙara yin dariya har da tafa hannu.
Juyawa ta yi bayan ta ga abincin da suka ɗora kan wuta. Dariya ta yi, ta buɗe, ta zuba maganin a ciki, ta juya abincin, sannan ta mai da sauran maganin cikin firij, ta koma ɗakin tana dariya. "Kamal, please ka ɗebo mana abincin da ka ƙirga, sannan ka zuba wancan 'yar iskan yarinya." Dariya ya ce, "Yanzu kuwa," tare da miƙewa ya fita. 2 minutes kawai ya dawo ɗauke da plate ɗin, ya ajiye musu ɗaya, sannan ya kai wa Isan ɗayan. Bayan minti 40 miƙewa ta yi, ta je ta leƙa ɗakin su, ta ga gaba ɗayan su sun yi bacci. Dariya ta yi ta ce, "Bye guys, I'm going home till further notice." Dariyarta ta ƙara yin dariya, sannan ta fice daga ɗakin. Fitowa ta yi waje, ta ga mai gadi na bacci. Straight gurin gate ta wuce, but unfortunately the gate was closed, gashi kuma ba za ta iya buɗewa ba. Tsaye ta yi tana tunanin abin yi. Gurin mai gadi ta je ta tada shi, ta ce, "Buɗe mata gate." Tsaki ya yi, miƙe ya je ya buɗe mata, ya dawo ya kwanta don bacci yake ji sosai. Fita ta yi ta fara gudu tana haki, ji ta yi ta karo da abu. Kamun ta ɗago kai ta ga waye, ta ji an ce, "Ke, daga ina?" Zaro ido ta yi tana kallon sa. Zaro ido ta yi tana kallon sa da mamaki a fuskarta, ta ce, "Waye kai?" Kallonta ya tsaye daga sama har ƙasa, shi ma da mamaki fala fuskar shi, ce, "Waye ke? Daga ina kike haka?" Duk a jere ya yi mata waɗannan tambayoyin. Faɗawa ta yi jikinsa da sauri tana kuka, tana cewa, "Please ka kai ni gida inda Daddy da Mommy." Kallonta yake har yanzu yana mamakin daga ina take haka. Ɗaukanta ya sa cikin mota, direct police station ya wuce da ita. Suna shiga inspector ya gane ta, da sauri ya miƙe cikin mamaki yake tambayar shi a ina ya ganta. Zaunawa suka yi, sannan ya ƙura wa inspector abin da ya faru. Waya inspector ya ɗauka ya dialing number Daddy. Suna zaune gaba ɗayansu suna lissafa kwanan Isan da ɓatawar ta. Wayar Daddy ta yi ƙara, yana dubawa ya ga inspector ne. Da sauri ya ɗaga ya ƙara a kunni yana sauraron me inspector zai ce mashi. Gaida shi ya yi, sannan ya kora mashi bayani kamar yadda saurayin ya gaya mashi. Da sauri ya miƙe tsaye tana mai farin ciki. Tana mai jin wannan labarin da kunnuwarsa suka daɗe suna jiran ranar da za su ji sa. Su Mommy da duk tsaye suka yi suna jiran Daddy ya gama waya ya kora musu bayanin abin da ya faru. Ajiye wayar ya yi, sannan ya juyo ya kalle su da murmushi a fuskarsa ya ce, "Thank God, yau Allah ya mishi addu'ar mu da muka daɗe muna yi." Kallonsa suka tsaya yi don ba su gane inda zancensa ya sa gaba ba. Mommy ce ta yi ƙarfin hali cewa, "Alhaji, me ya faru ne kake ta murna haka?" Kallon ta yi murna fal fuskarsa ya ce, "Ki gode wa Allah an ga ‘yarki." Wata irin kuwa Mimi ta buga ta rungume Daddy tana tsalle ta ce, "Please Daddy, tana ina? Mu je ka kai ni in ganta. Na yi missing ɗinta sosai." Daga hannunta ta yi sama tana wa Allah godiya, sannan ta duba Daddy ta ce, "Alhaji, tana ina yanzu?" "Tana police station," cewar Daddy. Musin ma da ke tsaye daga hannunsa ya yi yana yi wa Allah godiya. Mayafi Mimi ta ɗauko ta ce, "Mommy, mu je. Daddy, I'm eager to see my little sis." Kallonta Daddy ya yi yadda take wani ja mashi hannu tana cewa ya tashi su tafi, ya ce, "Kin san me Mimi, ki zaman ki, ki bari mu je ni da yayanku, yanzu za mu dawo." Mommy ma da sauri ta fito tana yafa mayafi. Alhaji ya ce, "Ba za mu, Alhaji, ba za mu yi ba, ka tashi mu je mu ɗauko ta, ba za mu zauna ba." Dariya ya yi ta, "Haba maman Isa, ki zaman ki a gida, yanzu za mu je. Za mu je mu dawo, ba daɗewa za mu yi ba, ku yi sauri ku je ku dawo, ku yi sauri ku je ku dawo ina. Can't wait to see my daughter." Dariya Daddy ya ja hannun Musin suka Ɓace. Suka je mota. Ƙarfe 8 Kamal ya farka daga bacci, bin yan uwansa da kallo ya yi, sannan ya ta karkare ya daka wa na kusa da shi duka a baya. A firgice ya farka yana kallon Kamal ya ce, "Me haka malam, zaka wani tada ni daga bacci?" Ko ofan bai ce mishi ba, ya miƙe tsaye ya yi tafiyar shi. Ɗakin Isan ya je ya buɗe ƙofar ya shiga, bai ganta ba. Ya buɗe toilet, nan ma ba ta nan. Garden ya je don ya san nan ne gurin wasanta, but can ma ya duba ba ta nan. Hankalinsa ya matuƙar tashi, ya je ya gaya wa ‘yan uwansa, nan suka shiga neman ta, but ba su ganta ba. Nan da nan hankalinsu ya tashi, suka tambayi gateman, ya ce babu wanda ya fita yau. Waya Kamal ya ɗauko ya kira ogansu ya gyara ya gaya mashi. Cikin tsawa ya ce, "Kuna aikin me? Ku duba ko ina na cikin gidan." Kamal ya maraice ce, "Wallahi oga, mun duba ko ina, but she is not where to be found." Cikin tsawa da firgita oga ya ce, "What?"
Wato cikin tsawa da firgita oga ya ce, "What?" Suna isa police station, Isan ta taso da gudu ta rungume Daddy tana tsalle ta ce, "I miss you so much, Dad." Daga ta yi sama ya ce, "Miss you more, my dear." Nan dai inspector ya musu bayani yadda aka yi. Daddy ya yi wa saurayin godiya, sannan ya mishi kyautar kuɗi masu yawa. Ya yi godiya ya tafiyar shi. Musin ne da ke driving ya juyo ya dubi Isan da ke jikin Daddy tana shagwaba ya ce, "Isan, babu magana?" Kallonsa ta yi ta taɓe fuska ta ce, "Aini yaya Musin, fushi nake da kai." Kallonta ya ce, "Da na yi miki me?" Ƙara ɓata fuska ta yi sannan ta ce, "Ba a kanka ba ne mommy ta manta ni har aka sace ni?" Dariya ya ce, "Mommy son kenan." Kallon Daddy ta yi cikin shagwaba ta ce, "Daddy, kana jin yaya Musin ko? Wato mommy ta fi so na kenan. Daddy, kana ji yaya Musin ko?" Shafa kanta ya ce, "Ƙyale yayanki, kin ji ko, daddy girl?" Kallon Musin ta yi ta mishi gwalo ta ce, "Ai ni ma daddy girl ce." Dariya suka yi gaba ɗayansu. "Kamal, Kamal, what do you just said?" Cewar oga yana kallon Kamal. "Oga, wallahi ba laifina ba ne." Tsawa ya daka mishi ya ce, "Shut up, my friend, ba laifinka ba ne, then na waye ne?" Nan dai yi ta musu faɗa ya ce su nemo ta within 24 hours. Da gudu ta ruga ta rungumi mommy tana cewa, "I seriously miss you, Mom." Dariya mommy ta yi ta ce, "Same here, dear. Mu je na muke wanka." Suka wuce. Fitowa suka yi a tare. "Mom, wannan kuwa daddy's girl ce," cewar Musa yana murmushi. Jujjuya jikinta ta yi ta ce, "Ya son rai, kana son kanka." Tana dariya. Nan dai suka yi ta wasa da dariya abinsu. "Isan, Isan, Isan, wai dan Allah ina kika shiga ne nake ta kiranki baki amsa ba?" "Wallahi mommy, ina feel ball nake yi." "Zo ki zauna nan." Salon kuma a sake sace min ke ko? Ba ta fuska ta yi kamar za ta yi kuka, ta zauna tana kallo. "Hello, yallaɓai, ka zo police station yanzu, ina son ganin ka." Daddy na isa police station ɗin, inspector ya gaya mishi an kama waɗanda suka sace Isan. Da sauri Daddy ya ce, "Ta yaya inspector ya ta yaya?" Inspector ya gyara zama ya ce, "Hotonta suka je cikin gari suna nunawa wai ƙanwarsu ce ta ɓata suke neman ta. Aka kawo su nan, da ƙyar suka faɗi gaskiya, ga su can a cikin cell." Daddy yana gode wa sosai inspector. Nan da Daddy ya ƙara yi wa inspector godiya, ya yi mishi kyautar kuɗi masu yawa. To kun ji su Kamal sun shiga hannu. Wani hukunci ne Daddy zai sa a ɗauka kansu? Ku biyo mu a kashi na uku na wannan littafin mai suna Ihsan.